أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma masu dubani ne ba sa kusa. Yau 19 ga watan 10, eh? Sha na Bature. 19 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 16, eh? 12 ko? 12 ga watan Rabiul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, za mu tashi akan farkon dai suratul Isra'i, wato aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi. Sarki ya tabbata ga wannan da ya tafiyan dare da bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wanda ya tafiyar da shi din shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya tafiyar da shi din shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wato tafiyar da bawansa Annabi Muhammadu lailan cikin dare. Ya tafiyar da shi min al-masjid al-harami, daga masallaci mai alfarma shine masallacin Ka'aba, ila al-masjidi, ya kai shi zuwa ga masallacin nan al-Aqsa wanda yake da nisa daga garin Makka, shine Baitul Maqdis, wato masallacin Qudus, alladhi barakana hawlahu. Wannan masallaci Allah ya ce wanda muka kewaye albarka a gefensa. Mun kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama linuriyahu, don mu gwada masa min ayati na irin ayoyi mu da abubuwan mamaki da muka yi a wannan masallaci. To don haka duk bayani ya riga ya gabata, har da na irabi da sauran da da malamai suka yi ta faɗa a kai. Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu, lalle shi Allah, huwa sami'u, shine mai jin duk abin da ake faɗa, albasiru, mai gani da ayyukan bayinsa. Sai ya ce mana:
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ataina, ya Rasulullahi, mun ba Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa alkitaba at-taurata, littafin at-taura, jumlatan kuma wahidatan, lokaci ɗaya muka rubuta masa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, wato da ko menene inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Waje Allahu, sai muka sanya wannan littafi na at-taura da muka ba Annabi Musa hudan li bani Isra'ila, shine shiriya ga bani Isra'ila, kamar yadda alqur'ani shine shiriya ga ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Muka ce wa bani Isra'ila a cikin wannan littafi nasu, Allah tattakhidhu, ai Allah ta'budu min duni, kar ku riki wani ku bauta masa min duni, koma bayana, wakila, a matsayin mai tsara muku addini, shine wakili ana. Sai ya ce musu:
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ya ce zuriyata man hamalla ma'anu, kama ya ce ya zuriyata man hamalla ma'anu, ya ku zuriyan waɗanda muka ɗauke su ma'anuhin tare da Annabi Nuhu fi safinati kenan a cikin jirgi, wato fi aslabi abaihim wa arhami ummahatihim. Ai muna ɗauke da su ne injala, mun ɗauko su ne a tsatson gadon bayan su tun suna zuriya.
Sannan kuma da mahaifan uwayensu, haka muka aiko su, ‘ya'ya, jikoki, har zuwa wannan lokaci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu, lalle shi Allah, ai Annabi Nuhu alaihi salamu, kana ya kasance abdan, wani irin bawa ne, shakura, mai yawan gode wa Allah. Duk abin da Allah ya masa na ni'ima, farko yana ce alhamdulillah, ya gode wa Allah. Sannan duk abin da Allah ya masa na ni'ima, yana zuwa ya bauta wa Allah tukuru. Duka yana daga cikin godiyar Annabi Nuhu alaihi salam. Sai ya ce mana:
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah ya ce wa qadaina, mun hukunta, wa qadaina, mun yi sako a cikin wannan littafi na Attaura, ila bani Isra'ila, zuwa ƴaƴan Isra'ilu, ƴaƴan Annabi Yaqub, su ne da Qudus, su ne da Falastinu, su ne da Isra'ila. Fil kitabi, a cikin wannan littafi nasu na Attaura, muka rubuta musu, muka aika musu cewa la tufsidunna fil ardi, bani Isra'ila, za ku yi barna a bayan ƙasa yadda kuke so ku saba wa Allah, marrataini, sau biyu, wala ta'alunna, za ku ɗaukaka, ku girman kai, uluwan, ɗaukaka, kabira, babba a bayan ƙasa. Sai ya ce:
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Ya ce mana:
وكان وعدا مفعولا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa idza jaa wa'du ulahuma, to idan ɗaya daga cikin wato alƙawara guda biyu, idan na farkon su ya zo, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, kuna cikin walwalan nan, kuna cikin wannan barna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu turo muku wasu bayinmu, inji Allah. Bani Isra'ila sun miƙe kafa, sun ɗaukaka, duk iya ɗaukakan duniya sun kaita. To amma Allah ya ce musu fa idza jaa wa'du ulahuma, idan na farkon alƙawara guda biyun nan ya zo, ba'athna, za mu aiko, za mu turo, alaikum, akanku, ibadan, wasu irin bayi, lana, namu, uli ba'asin, ma'abuta yaƙi da mayaƙa, shadidin, masu tsanani. Idan sun zo sun same ku, bani Isra'ila, fa jasu, za su binciki, khilalar diyari, tsatsakin gidaddajinku. Bayan an kakkashe na waje, an ɗaure na ɗaurewa, za su shiga har cikin gidajenku, ko ƙarƙashin gado kuka kuya, wayannan mayaƙan da za mu turo muku sai sun bincike ku. Maluma suka ce sai aka turo musu Bukhtu Nasar, wato la yarhamuhum, bai tausaya musu, yayi ta yanka su, yayi ta kashe su. Amma fa inji maluma, Alqur'ani dai ya ce, Allah ce za mu sallado wani baba mu yau abin naku malam ya dai sai a hankali. Za mu turo muku wasu bayi namu waɗanda za su zo su gallaza muku, inji Allah, su binciki har tsakin gidaddajinku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abin naku zai bata mana karatu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fajasu khilal diyar wa kana wa'adan maf'ula. Wannan alƙawari ne abun aikatawa, bani Isra'ila sai an yi haka. Sai ya ce:
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين، وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa radadna lakumul karrata, bayan kun ɗaukaka, an turo wannan mayaka sun zo sun yi kaca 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 da ku, radadna lakumul karrata, sannan Allah ya ce za mu dawo muku da mayawa a karo na biyu. Idan mun dawo musu da mayawa ta biyu, wa amdadanakum, za mu kare ku, bi amwalin, da dukiya, za ku samu dukiya, wa banina, za ku hayayyafa kai, wa ja'alnakum, sai mun sanya ku, aktsara nafira, ku ne mafiya yawan mutane da jama'a, inji Allah ya ce wa bani Isra'ila. To in suka mu wannan ɗaukaka.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Na'am.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in an dawo muku da wannan, kun samu dukiya da ‘ya'ya, an sa ku da yawan jama'a, in ahsantum, idan kun kyautata wa kanku, kun bi Allah, kun bi shari'ar Allah, ahsantum li anfusikum, kun kyautata wa kanku, za ku samu sakamako duniya da lahira. Wa in asa'atum, amma fa idan kuka munana, kuka tafka barna, kuka ibin Allah don samun wannan kyautatawa daga Allah, to falaha, duk waɗanda suka saba nan bala'in zai dawo kansu. Fa idza jaa wa'dul akhirati, a wannan lokaci idan alƙawari na ƙarshen ya zo, na farko dai ya zo, to liyasu'u wujuhakum, wannan alƙawari na ƙarshe zai munana muku fiskan ku, hankalinku zai tashi, za a ɓata muku rai. Kai, waliyadkhulul masjida, waɗanda suka sake dawo muku nan don su yaƙe ku, za su shiga masallacin nan kama da khaluhu awwala marratin, kamar yadda bayin nan masu ya tsananin yaƙi suka zo suka binciki gidajen ku, suka shiga masallacin, suka yi yadda suke so. In ji Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda suka shiga masallacin awwala marratin a farko. Waliyutabbiru, kuma za su niki, za su rusa ma alawu, duk abin da kuka ɗaukaka da shi na ci gaba da zamani da komi, tatbira, rusawa, za su rusa muku abin da kuka yi. Haka aka sake musu bani Isra'ila a wannan na ƙarshe, suka watse a bayan ƙasa gaba ɗaya, ya zama ba su da gari, ba su da inda suka kama, haka aka watsa su a wannan area. ‘Yan uwa musulmi, har zuwan Hitler ya kashe su, shi ma irin kashe wanda yake so ya musu, waɗanda suke ƙasashen Turai duk ya kashe su, shi Hitler kenan. Wannan kuma kwanan nan ne kun ga ba daɗe ba sosai yadda suke nuna tarihin nasu. ‘Yan uwa musulmi, to haka aka yi wa bani Isra'ila, ‘yan uwa, aka watsa su a bayan ƙasa gaba ɗaya. To sai Allah ya ce,
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce, asa rabbukum, kusa yake Ubangijinku, an yarhamakum, ya tausaya muku, ya jinkayinku in zo kun bi hanyarsa. Wa in uttum, amma idan kun koma iya shegen ku na farko bani Isra'ila, Allah ce muna nan kusa, uduna, mu ma za mu komo, za mu sake turo muku bala'i wanda ba ku san shi ba. Waje Allah kuma a ƙarshe sai mu sanya jahannama, ita wutar jahannama, lil kafirin, ga duk wanda suka kafurta daga cikin ku, hasira, ta zama wurin shimfiɗa makoma gare su, inji Allah. Kun ji yadda Allah ya da bani Isra'ila a wannan kanun labarin suratul Isra'i. Sai ya ce,
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
‘Yan uwa musulmi, Qur'ani ya dawo da mu cikin gida. Qur'ani ya dawo da mu cikin gida kuma yanzu. Ya labarin bani Isra'ila, yanzu ya dawo da mu cikin gida. Yace inna hadhal qur'ana, abin da dai ba a san dai. Inna hadhal qur'ana, lalle wannan alqur'ani, malam, ko ana so ko ba a so Allah yake wannan magana. Ko an yadda ko ba a yadda ba yake wannan magana. Yace to ya hadi, shi kadai ne ke nuna lillati hiya ahsan, hanya aqwan, hanya mafi daidai. Alqur'ani shi kadai ne yake gwadawa mutane in ka bi nan zaka shiga aljanna, in ka bi nan zaka shiga wuta. Shi kadai ne yake gwadawa mutane wannan haramun ne, wannan halal ne. Shi kadai ke gwadawa mutane wannan mai kyau ne, wannan marar kyau. Kuma alqur'ani shi kadai wa yubashshirul mu'minina, shi ke yin albishir ga mu'minai. Wa'anne mu'minai? Allah ce alladina ya'maluna salihati, wa'anda suke aikata ayyuka managarta wanda Allah ya sa su. Su yi sun yi, su bari sun bari. To Qur'ani ne yake musu albishir cewa in an tada kiyama, anna lahum, lalle suna da ajaran lada, shine gidan aljanna kabira wanda yake babba, babu wanda ya gani sai ya je. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wa annal ladina, Qur'ani ne da yake bayyana lalle waɗanda kuma la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba sa yin imani da lahira, Ba su yadda in an mutu ƙasa ta cinye, an diddige, an lalace, Allah zai sake dawo da rai ba, ba su yadda in an dawo da rai ba za a yi hisabi, ba su yadda akwai wuta akwai aljanna ba. Waɗanda ba su yi imani da wannan ba, Allah ya ce a atadana lahum, su ko mun tattala musu azaban wata irin azaba alima mai ciwo mai raɗaɗin gaske. Sai ya ce
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
ya ce Wa yad'u al-insanu, ɗabi'an ɗan adam, ɗabi'an mutum dai yana yin addu'a ne bi sharri, da gaggawan zuwan sharri a kansa, du'a'ahu bil khairi, irin yadda yake addu'an alheri ya zo masa. Ɗan adam shi da kansa yake jawo kansa sharri, malam. Shi da kansa ya ja masa, ya ja sharri a kansa a nan duniya, ya ja sharri a kansa a lahira. Malam, wani abu in ka ji shi an baka labari, wallahi sai ka firgita. Wallahi tallahi malam. To ɗan adam shi ke yin kansa addu'an bala'i ya zo ya shige ta a duniya, ya shige ta a lahira. Irin yanda yake fatan ya samu alkhairi a duniya, ya samu alheri a lahira, haka kuma yake jawo kansa bala'i malam. To suna ce Nabar bunul Harisi, ai Nabar bunul Harisi sun yawa a duniya yanzu. A kware da gaske malam. Allah ya ce wa kanal insanu, lalle mutum a jula mai neman gaggawan bala'i azaba ya faɗa masa ne, abun mamaki. Ya ce
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
Ya ce mana
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Qur'ani ya taba mana wa'azi, yanzu kuma ya duyo rayuwar mu ta yau da kullum da abubuwan da Allah ya tsara mana. Yace waje allal laila, Allah ya ce mun halutti dare ko mun sa muku shi dare, wannan hara mun halutti ra'ini ko mun sa muku shi yini. Wayannan abubuwa guda biyu sai muka sanya muku suka zama ayataini, ai alamataini, ayoyi guda biyu, ai alamomi guda biyu wanda suna ganuwa ga sunan kullum. Famahauna ayatan laili, sai muka shafe ayan dare, muka mai da shi farin wata, babu zafi babu kuna, amma kuma ga kokon yana haske. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Waja'alna ayatan nahari, sai muka bar ayan yini kuma ga rana ga haske kuma tana haskawa fiye da na dare, mubsiratan, don ta zama abun haskawa a gani, a ga hanyar da za a bi, a ga inda ba za a bi ba. Litabtagu, don ku je ku nemo, ku tafi fatauci, wannan yayi nan, wannan yayi nan, da safe kowa ya san inda zai bi, an kwaranye wannan duhu, kowa yana ganin inda zai taka, kowa yana ganin inda zai sai da kayansa. Don ku biɗo fadalan, dukiya, kuɗi, ku nemi kuɗi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, shine falalan min rabbikum, daga Ubangijinku, ya ba wanda yake so, ya hana wanda yake so. Kuma bayan wannan aiki dare da rana da suke muku, wali ta'lamu adada sinina, kuma don ku san adadin shekaru da ƙaruwan wata da raguwansa. Daga farkonsa yana ƙaruwa ya tafi, har ya zo yana raguwa, har ya dawo hatta ada kal urjunil qadim, har ya dawo kamar yar tsumagiya yar birit wanda kowa ya saba gani. To idan wannan lokaci ya zo, lokacin lissafi ya zo, in Allah Tabaraka wa ta'ala. Yas'alunaka anil ahillati, ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Inji Allah kenan. Suna tambayanka yaya watan nan yake dawowa dan firshi ne a illa. Yace idan ya zo wannan lokaci kace hiya mawaqitu lin-nasi, a lokacin ne lokatan mutane na kirge yake. Da ya fito firit sai a ce yau ɗaya ga wata. Za a bi shi har ya sake komowa kaman wannan lokaci, a ce wata ya sake karewa kuma ya sake fitowa. Kaga za a ce an samu wata ɗaya, da haka da haka har a ƙirga wata 12, har a kai inda Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah ina ashara shahran da ce fi kitabillahi. Wata 12 sai ka ce ka an samu shekara ɗaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ji yadda lissafin mu ya fara tashi.
To da haka za ku san shekarunku, kwanakinku, da rana kaza ga watan kaza an yi kaza, haka Allah ya ajiye duniyar akan lissafi ɗan uwa. Ko bi a lissafi. Malam, tun da Allah ya auna duniyar nan haka yake, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wali ta'lamu, don ku san adadin sinina, adadin shekaru da suke gudana a bayan ƙasa, kai ba su shekarun kawai ba, wal hisaba da lissafin komi. Gashi nan dalla dalla. Kai Allah ya ce bari a takaita mana dai, wa kulla shay'in, wa kulla shay'in, dukkan komi, ba rage komi ba in ji Allah. In dai na rayuwanku ne, ko na al'amru wan nahyu, ko alharamu wal halalu, ko ku yi nan kar ku yi nan, ko ku yi ko ku bari, fassalnahu, mun rarrabe shi daki daki, mun yi bayanin sa min umuri duniyakum wa ukhrakum, na al'amarin duniyanku da lahira. Allah ce ba abun da muka rage. Kuma tafsilan, rarrabewa, wato maf'ulun mutlaqun mu'akkadun li fi'lihi fassalnahu, shi ya ƙara shi. Don haka ɗan uwa musulmi, Allah ya rarrabe komi da komi, sai dai idan ilimin mu bai kai ba sai mu dakata a inda muka tsaya. Amma mu zo mu ce babu wani abu, to wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a bayan ƙasa. Sai gara ka ce to kai dai a wannan bayani Allah ya ce kullu shay'in fassalnahu. Yan uwa, za mu fasara cewa babu an abin da Allah ya rage. Abin da ko baka gane ba, to sai ka ce gaskiya baka gane shi ba. Amma dai Allah kan gaskiya ya faɗa. Sai dai a dage da karatu, ko wannan babi ne na karatu kurun aje a ta bincike. Yan uwa musulmi, sai ya ce
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Wa kullu insanin milladun Adama alaihi salam ila akhiril wilada, tun daga Annabi Adamu har jijirin ƙarshe. Allah ya ce kowane mutum alzamnahu, mun ɗaura masa, mun rataya masa ta'irahu ay kitabahu, littafinsa, in yayi mai kyau a rubuta, in yayi mummuna a rubuta, fi unuqihi, a cikin wuyansa. Komi ana rubutawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai an tsaye da kiyama ta tsaya, wa nukhriju lahu, sai mu fito masa da wannan littafi nasa yawmal qiyamati, a ranar kiyama din, a matsayin kitaban, littafi maktuban fihi sharru wal khair. Wato littafi a rubuce kurun gashi abu wanda yake akwai sharri, aikin sharri a ciki, akwai na alkhairi a ciki. Yalqahu, wannan mutumin zai gamu da littafinsa, za a jefa masa littafinsa a wani hali? Allah ya ce manshura, yana buɗe, buɗawan ma a buɗe ake miƙa masa shi. ‘Yan uwa musulmi, to in an miƙa masa sai a ce da shi:
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
A ce shi kenan, ba sai ka sha wahala buɗe, ikira a kitabaka, ka karanta littafin ka. Malam kun na da'irahu ya zama littafi ko? Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta wanda zaka yi yau, kai da kanka da kanka abun ya ishe ka hisabi, ko Allah bai sa baki ba. In ka gama karantawan kai kadai, kai ka san inda zaka kama hanya ka tafi. Immal jannata wa imman nara. Ko Allah bai sa baki ba, inji Allah, kai kadai ya ishe ka hisabi. Malam, ku ji don Allah, kowa ya san abin da ya je da shi kenan. Yan uwa musulmi, to sai Allah ya ce:
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Ya ce mana:
ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ya ce:
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce to tun daga nan duniya, malam ba ji wannan labari ba, ayan ji shi. Ya ce to mani da duk wanda ya shirya, ya bi abin da Qur'anin nan ya zo ya faɗa masa, i ka bari, i ka bari, ya zo ya ɗauki wannan, wato ya cika farillan da Allah ya ɗora masa, ya nisanci abin da Allah ya hana shi tun daga nan duniya, fa inna ma ya hata dili nafsi, wannan shiriyan za ta dawo kansa, shi za ta amfana in kiyama ta tsaya, to shi yake son aljanna. Wa man balla, wanda kuma duk ya ɓace, ga gaskiyan ya kama saɓaninta, shine ma'anan ɓata kenan. Ga inda gaskiya take kuma ka je ka kama saɓaninta, kuma ka hakikance ka ce a nan take, kaga an samu saɓani. Fa inna ma yadillu alaiha, to Allah ya ce wannan batan da yayi, ya je ya kama ba haka ba in nan, to duran da ta yi haka, wannan bala'in, musifan, azaban batan nan kanta zai dawo ranar kiyama.
Gashi kuma taken kiyama, wala taziru waziratun wizra ukhra. Waziratun, wata mai ɗaukan nauyi. Waziratun, wata da za ta ga babanta da damin kara ta ce baba kawo. Waziratun, wata mai ɗaukan nauyi da za ta ga mamanta ta ɗauko wani nauyin abu ta ce mama kawo. Waziratun, wata mai ganin sarkinta da ya bata ɗa ya ɗauko itace ya ce baba kawo. Waziratun, wata mai ɗaukan nauyi da za ta ga wani babba ya ɗauko kaya ta ce baba kawo in kai maka gida. Wala taziru, in an tsaye da kiyama ba ta ɗaukan wizira, nauyin kayan ukura wata. Ko ba za ta ɗauka ba, in ji Allah. Wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Idan wata wanda nauyi ya dame ta ta kira ta ta so ta dan ɗauke mata mana, Allah ce la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauke wa wannan mutum wani abu ba wanda ya kiran kuwa, walau kana za qurba, ko da babansa ne, ko da ɗa ne ya kira uba ya karɓe shi kaya, Allah ce ba mai karɓan kowa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga wannan rana, rana ce ta musifa. Kowa sai da ya ɗauka, uba na ganin ɗa da kaya, ɗa na ganin uba da kaya, yana ganin uwa da kaya, ba mai ce ya karkata kansa kawo in karɓa maka. Allah ce a lahira ba a yi. Wa ma kunna mu'azzibina, mu Allah ba mu kasance masu azabtar da mutane, mu halakar da su tun a nan duniya, mu kife garin, hatta na ba'atha rasula, sai in mun aiko manzo an yi kunnen uwar shegu. Allah bai taɓa hallaka wani gari da bai aikawa ba. ‘Yan uwa musulmi, don haka ake gani ko a kiyama idan Allah bai aika wa mutane ba, to sai dai waɗanda Allah ya mashi'ansu su ‘yan wuta ne dama, to sai ya sa su a wuta. Amma Allah ya ce idan bai aika ba, in ya zo yi musu azaba ko da a lahiran ne, suna da ‘yancin da za su ce Allah dakata. Laula arsalta ilaina rasulan fa nattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Don mi ba ka san akwai azaba baka aika mana wato mai manzo wanda zai zo ya gaya mana ayoyinka, mu bi ayoyinka ba tun kafin mu kaskanta mu walakanta? Rasulan rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala allahi hujjatun ba'da rasul. Allah ta dalilin da yasa na aiko manzanni a duniya, kar mutane su kafa min hujja a lahira. In zo zan kama su su ce ban da dalili, in ji Allah da kansa. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, Allah ya riga ya aiko ga Qur'ani, yanzu Allah ya tube igiyan nan. Duk wanda Qur'ani ya same shi, wanda saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi, to magana ta kare, ƴan uwa musulmi. Waɗanda saƙon annabi bai same su ba kafin a aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to waɗancan su kuma su da Allah ne. Ƴan uwa musulmi, don haka kaga masu cewa iyayen annabi suna wuta, kaga akwai kuskure. Yawa, iyayen annabi suna wuta akwai kuskure, saboda shi yatim ne, kafin ya zama manzo a aiko ya musu wa'azi, mahaifinsa ya rasu. Kafin a aiko shi ya zo ya tashi ya yi wa'azi, mamansa ta rasu. Shi yasa Allah ya ce masa alam yajidika yatiman, Allah bai same ka kana maraya, uba ya mutu, uwa ta mutu ba. Fa'awa, amma da ya baka sako ya karfafe ka kare gari duniya kai ƙarfi ba annabi Muhammad, sai da Allah ya gaya masa wannan magana. To ashe kenan ka zo ka ce iyayensa suna cikin wuta, wannan magana ba taka bace. Eh, tunda kaga Allah daga bakar hannasi bai wannan magana, kai me kai ka ma bayani abinda ya shafe ka daga aikan manzon Allah zuwa yanzu, amma ka ce za ka yi ribas baya, wallahi baka da dalili, baka da dalili. Iyayen annabi sun aiko wani mutumin da ba taɓa aikonsa a duniyan nan ba. Iyayen annabi sallallahu alaihi sun aiko wanda zai zo ya ceci duniyan gaba ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma kafin ya musu wa'azi su sun mutu. Kai ba su san ma an naɗa shi annabi ba. Sai dai in akwai wasu alamu da suke gani tun yana jinjiri, to wannan kuma Qur'ani bai faɗe shi ba, malama ne suka yi ta faɗa. Shi ma Qur'ani bai faɗa ba, su dai sun haife shi sun tafi. Ɗan uwa musulmi, to ashe kenan ka zo ka kama sunan iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama da mahaifinsa da mahaifiyarsa ka ce suna wuta ne. Kai, wannan akwai ganganci dai. Da ina ka samu wahayi? Baka samu ba. Inda ma ya kiful Qur'an, ka tsaya inda Qur'ani ya tsaya ka huta. ‘Yan uwa musulmi, don haka daga bi'isa ta annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yanzu ita ce za a yi ta faɗa ga abin da Qur'ani ya faɗa, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, mu kan dai Allah ba mu zamo za mu azabtar da mutane ba Hatta na ba'atha rasula, har sai mun aiko musu manzo ya ce musu Allah ya ce, su ce a'a, sun ki duk abun da za a yi. A lokacin ake yin abun da za a yi. Sai ya ce mana:
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Eh mana. Allah ya ce ko irin wannan hallakarwa ta duniya, mu je wannan garin mu kife shi, mu je wannan garin mu yamutsa shi, mu je wannan garin a musu ruwan bama-bamai. To ko shi wa idza aradana an nuhlika qaryatan, idan mun yi nufin za mu hallakar da alƙariya, ba kai tsaye kurum ba su ji ba, ba su gani ba, ba a musu wa'azi ba, haka kawai mu je mu ki, ba haka muke yi ba, in ji Allah. Abinda muke yi, amarna mutura fiha, mukan umurci masu kuɗin gari, mukan umurci malaman gari, mukan umurci masu mulkin gari, mukan umurci manya-manyan jababirawan garin bi ta'ati, da su mana da'a. Sai mu turo mu ce to ga abin da muke so a yi mana, ga abin da ba ma so a yi mana, in ji Allah kenan. Su ko da an zo an faɗa musu haka, fa fasaqu fiha fa kharaju fiha, sai su fice daga yi mana da'a, su ce su kori manzannin ko su kashe manzannin, su ce ba za su yi ba, ku je faɗa wa Allah ba za a yi ba. To daga nan ne fa haqqa alaiha alqawl, sai kalmar azaba ta tabbata a wannan alƙariya, mu nike ta, fa dammarnaha, mu darkake ta tadamira, darkakewa, ba za su sake moruwa ba kuma. Ko a hallakarwan duniyan kun ji yanda Allah yake, ba wai kai tsaye ba ne, sai ya turo tukunna anki, to a nan ne ake faɗa da shi. Ɗan uwa musulmi, kun ji abin adalci irin na Allah. Sai ya ce mana:
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Wa kam, ai annabi, da yawa a halakana muka halakar min alqurunil madiyati, na al'ummomin da suka wuce, min ba'di nuhin, bayan annabi Nuhu ya wuce, wannan ta zo mu halaka wannan. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. To zunubin da bayin ubangijin suka yi shi kaɗai ya isa dalili da Allah zai halakar da su. A sakamakon wannan zunubi da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ya sa ya halakar da su. Shi kuma Allah game da zunubin nasu khabiran, ya san abin da suka yi, basira, yana kallon abin da suka yi, dalilin wa'annan ne ya ke halaka su. Sai ya ce mana:
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Man kana yuridu al'ajilata, duk wanda ya kasance yana son, yana nufin al'ajilata, magaggauciya, ya'ani a duniya. Kaji mutane na Alhaji Muhammadu mai shinkafa ko ta halin kaka kenan, a buga sama a buga ƙasa, kai duk ƙazantar abu za a yi don a samu duniya. Allah ya ce to shikenan, ja'alna ko ajalna lahu fiha, ya je da irin wannan abun za mu gaggauta masa abun da yake cikin duniya din, ma na sha'u, abun da muke so mu bayar, domin ko ka duk abun da ka shiga, sai Allah ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba sai ka ɗebi bala'in jahannama ka tafi baka samu ko kuɗin ba. To muna baiwa liman nuridu, ga wanda muke so, ko da zai hallaka. Summa sannan ja'alna lahu, mu sanya masa jahannama, wutan jahannama, kafira kenan, mai bala'i, ya salaha, zai shige ta. Maganan zai shige ta fa ko yana so ko baya so. Mazamuman, zai shiga yana abun zargi, shi kansa ma sai ya zargi kansa da kansa saboda kazantar da ya shiga. Madahura, zai shiga yana wanda aka tunkuɗe shi daga rahamar Allah, har abada sun rabu da rahamar Allah. Kaji duniyan ma mala ya kware da gaske mala, in kaji wani labarin malam, duniyan kawai. Ya ce:
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wa man arada al-akhirata, wanda kuma yake nufin lahira, ai daral jannati kenan, Shi gidan aljanna yake nema, yana ta fafutuka a nan duniya. Wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki irin aikin shigan aljanna. Kaji aljanna gidan aiki. Yan kare wani yau dare ka ce ba aiki ba, a'a, wa sa'alaha, yayi aiki domin ta, sa'ayaha irin aikin shiga aljanna. Kuma wa huwa mu'minu, hal ɗinsa kenan. Alwawu wawul hali. Huwa damirun munfasilun mabniyun alal fathi ma'al rafi'i mubtada, mu'minun khabarul mubtada'i. Ay wal jumlatu min al mubtada'i wal khabari mahallin nasabi halun. Ai yayi aiki irin aikin shiga aljanna, wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani da Allah, ya yarda da Allah. Fa ulaika, to taron irin waɗancan da suka yi irin wannan aiki mai kyawu, kana sa'ayuhum, aikin su ya kasance mashkura, ai maqbula, abun karɓa wajen Allah. Allah ya karɓi aikin su. Bana sai dai aljannan za a ba su. Sai ya ce,
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Ya ce mana,
وما كان عطاء ربك محظورا.
Kullan, kowannensu, man arada al-ajilata wa man arada aminan akhirata. Kowannensu Allah ya numiddu ha'ula'i, za mu ƙara wa wa'yancan ɓangare, wato masu neman aljanna, wa ha'ula'i, da wa'yannan masu neman duniya su shiga wuta kawai. Min ata'i rabbika, daga kyautan Ubangijinka. Kyautan Ubangijinka, mutum ko Fir'auna ne, Fir'auna har ya mutu Allah yana ci da shi. Haruna har ya mutu Allah ba ma mai dukiyansa, kuma Allah ya bashi ita. Malam kaji, duk abin da mutum zai, Allah zai ci da kai daga nan har mutum ya rayu, har ma ka fi ma wani kuɗi. Dubi irin Karuna malam, kafiri ne dan wuta, amma dubi yanda Allah ya masa tattalin dukiya. Ƴan uwa musulmi, to kowannen su za mu bashi daga kyautan ubangijinsa, wato kyautan Ubangijinka, wa ma kana aqa'u rabbika, kuma shi kyautan Ubangijinka, ƴan uwa mu lura, bai kasance mahazura an kange shi sai mumini kawai ba. A ha'ula'i wa ha'ula'i, inda za a tantance sai in kiyama ta tsaya. Allah ya ce unzur kaifa.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Kun ji yadda Qur'ani ya riba. Kuma akwai masu ce qalu rabbana ajillana ittana qabla yawmil hisabi. Allah ya ce annabi a gaban isbir ko isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dauda zal aidi innahu awwab. Suka ce annabi ka ce in ba mu yi imani ba za a mana azaba, ya ce eh. Yace suka ce ka faɗa wa Allah ajillana qittana, ka ce ya gaggauta mana yankin azaban da zai mana qabla yawmil hisabi, kafin kiyaman ta tsaya. Malam kaji masu neman ta da ƙarfin tsiya. Qabla yawmi Allah ya ce annabi isbir ala ma yaquluna. Annabi kai haƙuri kan abin da suka faɗa maka. Kada ranka ya ɓaci. Wa zukur abdana Dauda zal aidi. Ka tuna bawan mun nan Annabi Dauda zal aidi, ma'abucin aikin alheri. Annabi Dauda tunda muka aikin alheri yake yi. Innahu awwab, shi mai yawan mai da al'amari ne zuwa ga Allahnsa. Ko kafirai sun masa irin wannan walakanci, sun kaskanta shi, sun masa izgili, wajen mu yake dawowa, kai ma ka dawo wajen mu ka rabu da su. Kaji abin da Allah ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai Allah ya ce unzur kaifa. Annabi Muhammadu kalli ka gani. Faddalna ba'dahum ala ba'd, yanda a rayuwar duniya ma muka fifita shashi akan shashi. Wa'annan muka ba su dukiya. Malam kaga mutum yana zaune ana masa aiki, mutum yana zaune ana masa tuƙi, mutum yana zaune ana masa harkoki. Malam ka duba ka gani yanda muka fifita su. Allah ke faɗa annabi, muka fifita su akan shashi. To masu aikin nan duka leburorin sa ne. To haka walal akhiratu, lahira take akbaru darajatin, a nan ne fifikon darajoji yake ba duniya ba. Wa akbaru tafdila, a nan ne fifikon falala yake. Kai kaga wasu da kagan su kurum, kai kaga akwai falala dan uwa musulmi. Yace mana
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Allah ce la taj'al ma Allahi ilahan akhara. Kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, la taj'al ma Allahi ilahan akhara.
Kada ka sanya ilahan, wani abun bauta, akhara na daban, ma Allah, tare da Allah wanda ya ce khaliqus samawati wal ardi, wanda ya halicci sammai da ƙasa. Kar ka yadda ka kawo wani abun bauta na daban tare da shi. Kai ma mai bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada ka sanya ilahan akhara, wani abun bauta na daban, ma Allah, tare da Allah. Ga Allah ya tsara addini, ka riƙe wani, shi kuma zai tsara maka. Malam, shine asalin shirka kenan. Idan kai haka kuma ka tafi ka je ka gamu da Allah a wannan hali, fa taqa'u, da zaka zauna a lahira mazamuman, abin zargi, makhazula, abun walakantawa, abun kaskantawa, kare ma ba zai ci ka ba a lahira. Malam, Allah baya son shirka. Shi Allah ya fi son ka bashi haƙƙin ka. Shi Allah fa da ka haɗa shi da wani, gara ka ce baka gane abin da ya faɗan nan ba. Kai ta bincike har ka gane. Ɗan uwa musulmi, da ka ɗauki halittansa ka haɗa da shi, ko ka ɗauki abin da ya haɗa da na halittansa, to gara ka bar masa ka ce kai baka gane ba, kana ta bincike. Wallahi kuma ka zama lafiya. Amma ka haɗa Allah da wani, ko ka ɗauko hukunci wani ka haɗa da na Allah, Allah ba zai saurari mutum ba ranar kiyama. Babu wani ya ce.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Ya ce mana.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Malam, ba a ji wannan togaciyan ba? Ba an ji ba? Ya ce to wa qada rabbuka, Ubangijinka ya riga ya gama hukuncinsa. Ya yi gama hukunci ga ɗan uwa musulmi. Akan ni, akan dai Allah ta'budu, kar ku bautawa kowa, kar ku bautawa komi, shine maf'ulun bihi mahzufun huzifa li ilmi bihi. Ai Allah ta'budu shay'an, Allah ta'budu ahadan illa iyyahu, sai dai shi kadai. Wa bil walidaini, game da uwa da uba, wa baina wawun wa ba'un, ai huzifal fi'lu, ai wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautatawa bil walidaini, uwa da uba, ihsanan, kyautatawan gaske. Wannan masdarun ne, wato maf'ulun mutlaqun mu'akkadun li fi'lihi wa naba an fi'lihi aidan. Don haka wa ahsinu bil walidaini, ku kyautatawa mahaifa guda biyu, uwa da uba, ihsanan, kyautatawan gaske. Allah ce in ma ya bulughanna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin uwa da uban nan ya kai girmansa, ya kai tsufansa, bai iya komi sai ka masa. Aw kilahuma, ko kuma duka uwa da uban sun kai girmansu, ba su iya komi sai ka musu. To a wannan hali in ka zo yi musu din, fala taqul lahumu uffin, kar ka ce tir da su. Wato menene kalman tir? Kai tsuka. Ka dawo ka samu sun yi kashi ko sun yi fitsari kai, ko kuma ka ji ɓacin rai a zuciyarka, ko kuma ka ji ka shiga damuwa a zuciyarka don wannan aiki da ka musu, ko suna warin kashi ko suna warin fitsari, kai da ka ji ɗan ƙanƙanin ɓacin rai ka ce musu uf. Allah zai rubuta kalman uf ran kiyama ya riƙe ka da ita. Dan uwa musulmi, sai dai ka zo ka yi farin ciki in ka samu sun yi kashi a ƙasa ko fitsari a ƙasa, ka zo ka wanke da jin daɗi da murna, kamar yadda kai da ka zo kashi a bayan mamanka baka ce mata za ka yi kashi ba. Babanka ma ya dawo ce Ahmadu ne kawo mana gan shi, kai yana karɓan ka sai firin akan rigansa, shi ma baka sanar da shi ba, kawai yi kai. Kuma mutane biyun nan da ka musu kashi a bayan uwa, sai dai ta ce yayi kashi, bari in sauke shi in gyara shi. Kuma in ta sauke ka, ka lura da zannuwan nata da komi za ta tattara ta aje, kai za ta fara ɗauka. Ta je ta wanke ka, ta canza maka kayan, ta yi komi, ta je ta kwantar da kai a kan gado ko a inda ya cancanta. Sannan ta zo ta wanke kayan, sannan ta zo ta wanke jiki, kai za ta fara wankewa. Malam, ka ji abin da ta maka, kai ba kuma ka da labari. To yanzu gashi sun zo irin wannan lokaci, kai kuma don me ranka zai ɓaci? Sun zo irin wannan lokaci, ashe kai za ka lissafa kanka daga cikin waɗanda Allah ya taimaka.
Don ba kowa yake rama abun da iyayensa suke masa ba. Kashi a jiki su wanke maka kai, yau kuma gashi yau kai ne zaka zo ka cire ka canza musu kaya, ka wanke musu jikinsu, ka kauda su, ka je ka wanke musu kaya. Malam, baka samu alheri ba. To don me? To Allah bai son mutum ya ga iyayensa a wannan hali, ya ji ɓaci da ya farin ciki. Idan ma sun san abin da suke yi, sun san kana kallo, kuma suna jinka, kuma suna ganin ka cikin hankalinsu. Ka riƙa ce, mama ku yi haƙuri, baba ku yi haƙuri. Kun ga yadda nake muku nan, ai ina jinjiri ni ban ma kai abun, ban biya ku ba abun da nan kuka yi ba. Suna jinka. Kar ku shiga damuwa, abun da zan muku nan, abun da kuka mi ina jinjiri, ai ban kama kafan ku ba. Don ga ɗawainiyar da suka yi kowa sani, babu jayayya. To haka ake so, kana musu wannan aiki, kana daɗaɗa musu rai, kamar yadda Qur'ani zai gaya mana yanzu. Yace mana menene? Wala taqul lahum wala tanharhuma. Yo balle ma ka musu tsawa. Kai malam, kaji bala'i fa. Kaji wani ma tsawa yake musu. Shi fa shi wani ne, za su ɓata masa lokaci. Za ka ga ɓacin lokaci in kiyama ta tsaya. Yawwa, iyaye matukan ka saba musu, ka musu musgunawa irin nan wannan, wallahi ko ka je lahira ba za barka ka wuce ba. Ku ji yanda ya jona shi da kaɗaita Allah. Eh, ka kaɗaita Allah ko an yadda, to iyayen fa, sai Allah ya ce dakata a nan kai. Ka wuce. Yau gidan kakanka ne? Ida! Ai gidan na Allah ne. Wallahi ba zai hutu ba. Tunda wuri ne sai an ce ka shiga. Sai an ce udkhulu bi salami. Me ita ya ce makana kun tsaya nan kai. Tunda ba gidanka ba dole ka tsaya. Dole ka tsaya. Mai gida ne a ƙofar gidansa, ka zo ka same shi ƙofar gida. Kai kaman za ku ce kai dakata. Mata dole ka dakata wallahi. To me irin wannan don haka Allah zai masa. Yawwa, me irin wannan don haka iyaye kar ai wasa da su. Eh, kar ai wasa da su ko abubuwa suka maka kai kawai ka lallabe su. Ka kyautata musu ɗan uwa musu. Kuma a wannan hali fa ko da su arna ne, kaji inda Allah ya gagara. Ko da su arna ne nan addinin su kurin ya ce karkabi. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, nan kan karkabi su, Allah ya kar ka yi addinin su tunda kafirai ne. Amma a sha'anin duniya wa sahibuhu ma fi dunya ma'rufa. Ka zauna da su a irin wannan hali mai kyau ko da su arna ne, inji Allah. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tanharkuma wa qul lahumu qawlan karima. A kana musu wannan aiki kana faɗa musu zance mai mutunci da lallaba, kana kwantar musu da hankalinsu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala gaban.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Yace mana
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ashe waɗanda kuke da iyaye a duniya malam kun ji daɗi. Eh, ƙwarai da gaskiya muna mu duka ba da sun rasu. Eh, don haka sai a iya abin da ya sauka, iya abin aka yi ƙoƙari a iyaye. Kuma abin da ake so da kai ɗa, wa kafid lahuma janaha dhulli minar rahmati. Ka sake musu fukafukai na ƙasƙanci, na nuna kai ba kowa ba ne a gare su, kana musu wannan aiki minar rahamati don tausayawa. Tausayawa uwa da uba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qur rabbirhamhuma, idan ka gane iyayen naka musulmi ne kuma kai musulmi ne, to ga addu'an da zaka riƙa musu, rabbirhamhuma, Allah ka ji kayinsu, ka tausaya musu, ka gafarta musu, kamar rabbayani sagira, kamar yadda suka rere ni ina dan tayi dan jariri. Yau akwai musu? Malam, haka Allah ya ce a musu, kamar rabbayani sagira. Sai ya ce
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Rabbukum, Ubangijinku wanda ya halicce ku, abun bautanku, mai kula da ku dare da rana, a alamu shine mafi sani bima fi nufusikum, ga abun da yake cikin kirazanku. Ya san mutumin kirki, ya san mutumin banza. A zuciyan wani ya Allah ya san abun da ya ɗauki iyayensa, ya san walakancin da yake musu. Kai wasu ma a fili suke walakanta su. Ba ba a yi? A wasu ma a fili malam. A ce babansa ne. Sai ka yi mamaki kawai. In takunu salihina, idan kun kasance mutanen ƙwarai, wanda kuka bi Allah ta'budu illa iyyahu, Kuma kun kaɗaita Allah ɗin, kuma sannan kuna yi wa iyayenku irin wannan da'a da biyayya da kyautatawa ɗin, shine salihina. To fa innahu kana lil awwabina ghafura. Haƙiƙa Allah ya kasance gafuran, mai gafara ne, lil awwabina, ga waɗanda suka tuba suka koma ga Allah, waɗanda suka ji gargaɗin nan, da ba sa yi wa iyayen haka, yanzu sun dawo suna yi wa iyayen kyautatawa. To Allah zai gafarta musu abin da ya wuce. Ashe Allah ya san abin da yake cikin zukatanku. Allah ya san mutumin banza wanda yake saba wa iyayensa. Allah ya san mutumin kirki wanda yake kyautata wa iyayensa. Sai ya ce,
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Wa ati dhal qurba haqqahu. Kuma kuna jin dokokin nan sun fara shigowa. Wa ati, kai da aka baka dukiya, ka ba zal qurba, ma'abucin kusaci. Akan ce ma'abucin kusaci, akwai matanka, akwai ƴaƴanka, akwai abokan haifuwanka, akwai ɓangaren dangin uwa, akwai ɓangaren dangin uba. Wayannan duka ana kiransu dal qurba. To ka ba su haƙƙin da duk kasan Allah ya ɗora maka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal miskina, da miskinai wayanda ba su da shi, kaji ba dangin iya ba na baba, amma kaji yanda Allah ya ɗaure mana su, ya ce su kuma sai an ba su haƙƙi. Ba ka da dangin iya da su, ba ka da dangin baba da su, amma Allah ya ce suna da haƙƙi a kanka. Wa bana sabili, da ɗan tafarki, ko daga wani gari ya yake, ka san shi baka san shi ba, baka da dangin iya balle na baba da shi, ka ba shi haƙƙinsa. Wala tubaddir, kada ku shekar da dukiyanku a inda Allah bai ce ba. Wala tubaddir, kada ku watsa dukiyanku a inda Allah bai ce ba. Wala tubaddir, kada ku kuskura ku sanya dukiyanku a inda Allah bai ce ba. Tabzira, watsarwa, shekawa a inda Allah bai ce ba. Kar ku yi haka, ɗan uwa musulmi. Duk abin da za ka yi kasan ba zai taimaki addinin musulunci ba a dukiyanka, to kar ka yi shi, yafi maka sauƙi. Ɗan uwa musulmi, ya ce,
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Innana Innal mubaddirina, lalle masu sheka dukiyarsu a inda Allah bai yadda ba. Innal mubaddirina, lalle masu sa dukiyarsu, kuɗaɗensu a inda Allah bai ce a sa ba. Kanu ikhwana shayatin, sun kasance ɗan uwan shaytanu. Ai mu'awini na shaytan, masu taimakawa shaytanu. Wa kana shaytanu, shaytan ko kowa ya tabbatar shi shaytan ya kasance kafura, mai yawan kafirci ne, li rabbihi, ga ubangijinsa. Shaytan kenan. Sai ya ce,
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wa in ma turidanna anhum, idan ka kauda kai daga wayannan da Allah ya tsara ka taimaka musu, da ka kauda kan nan baka ba su ba, har da ɗan uwan, har da miskinai, har da waye innan duk da aka lissafa, amma kauda kai innan da ka ibtigha rahmatin min rabbika, kayi ne don neman wata yarda da rahama daga Ubangijinka, tarjuha, da kake kaunanta ka samu. Wato ga su, amma sai wani fuju'a ya zo wanda kawai duk mai imani in ya gani ya san abin ya dace. To kana iya kace, to ku yi haƙuri, ga wani aiki can zan yi. Ko ku a kai ne kuɗin baka samu ba, kuma sun saba da ka ba su, to nan ma ka zo ka ba su haƙuri. Wannan duka ya shiga ciki. Fa kullahum, sai ka ce da su ƙaulan, zance mai sura, mai kyawu, mai sauƙi, ku yi haƙuri, ka lallashe su, ku yi haƙuri. Gashi na san kuna cikin matsala, amma ga wani abu urgent ya zo, kuma shi ma za a yi shi don ibtiga a rahmatin min rabbika, don neman rahamar Ubangijinka. To wayannan Allah ya ce na yadda ka lallaɓe su, ka gaya musu magana mai daɗi, za su yi haƙuri. Sai ka tafi ka je ka aiwatar da wannan ɗin, Allah ya yarda, duk dai aljanna za a baka. To wannan na sai lokacin to mu je.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
To ƙara karanta aya ɗaya.
ولا ولا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Je ka gaba. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce, wala taj'al yadaka magalulatan, kada ka sanya hannunka magalulatan a kulle, ba ci, ba ciyarwa, ba sadaka, ba kyauta, ba kyautatawa kowa. Kar ka yi haka, kai ka san in ka haka baka kyauta ba, domin Allah shi ko ya ce zai haka zai takura ka. ‘Yan uwa musulmi, ila unuqika, ka kulle su zuwa ga wuyanka, ba sa saukowa ƙasa, wato haka. To hannu yana makale da yake zai ɗauko har zai ɗauki kyauta. ‘Yan uwa musulmi, kuji balan balaga wajen Allah. Eh, wai ka daure hannun a wuya, bai ma saukowa balle ya ɗauka ya bayar. Malam Allah, akwai Hausa malam, akwai lugga a Qur'ani malam. Wala tabsudu, marwaci fa ake magana. Wala tabsuduha kullal basti, kar kuma ka shimfiɗa hannun dukkan shimfiɗa, kaga sai ka kira shi ka shimfiɗa shi haka. Wai kar ka ɗauki dukiyanka ba da ita gaba ɗaya ka tsuguna kai. Malam, kaji abin da Allah yake so ya riba. Kar kai haka, kada ka yi rowa, kar ka ba da kuɗinka duka. Kullal basti, dukkan shimfiɗawa. Idan kai haka ɗin, kai rowan, ko ka ɗauki kuɗin duka bayar aka koma gidan jiya, ba ta da za ka zauna maluman abun zargi. Da ɗan uwan, da masakin ɗin, da fuƙara'u, da zalƙurba, kana dawowa wannan matsayi yanzu baka da gaba baka da baya, kuɗi babu su. Allah ya ce su za su zo su fara zargin ka. Ta wannan ayin ba kawai ba kawai. Ƙwarai ko malam. Ɗan uwan da zaka taimakawa shi zai fara wannan. Ka je ya samu wani ajanabi wanda baka da dangin uwa ko na baba, ya je ya zauna da shi ya ce a shi ba abun babu yanzu. A'a wala kai ka san shi ko ni dan uwana ne fa. Malam, komai za ka yi ka tsaya kai domin Allah ka huta. Ka huta. Amma kar ka ce a cikin gidan da wajen za ka huta. Su ma masakinu wanda wajen ka za su zo da safe in sai sun je gidanka ka samu abu ka ba su. Haka fakiru din, haka waye din. To da babu in sun haɗu ya na za ka je gidan wani a shi ba komai yanzu. Ni rabon da in je gidan ba ana daɗe. Yau me zan je na yi? Malam, kullum fa da sai ya bi gidanka. Wannan duka Allah yake gaya mana. Zaka zauna maluman abun zargi, mahasura abun kauracewa. Idan kana layin Sokoto ne, to za a yi layin baba imam ne, baba imam ne ko ina layin imam ne, sai ko gidan ko ƙofar gidan ba zan ba na so a gani a wurin ba. Shiru. A ƙwarai da gaske malam. Kuma ko rashin lafiya kai ba za su zo su gaishe ka ba. Bala ba za su zo ba. Gashi muna gani? Gashi muna gani? Ko ba haka wani malam yau? Ga Alhaji a wurin Attahiru na abinan Attahiru ko? Layi ake a ƙofar gidan da. Yanzu ya samu larura, kowa baka gani a gidan. Ba ma zuwa leƙa shi ya gan shi. Ai duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Mutum ba mana, ai mutum ba mai kyau ba ai. Amin albarkar Qur'ani. Allah shi ba shi lafiya. Allah ya warware masa. Mutum ne mai alheri a zo a zauna ya zo ya sallami wannan, ya zo ya sallami wannan. Bala yanzu ko leƙa ba sai. Allah ya warware masa, Allah ya ba shi lafiya. Malam mutum in kaji Allah ya yi bayanin sa fa gaskiya ne. Ba fa Allah baya ƙarya. Wallahi gaskiya ne. To haka za su zauna maluman ana zargin ka mahsura, sai a ƙaurace gidan ko zuwa ba a yi. Ko gaisuwar mutunci babu. Inna rabbaka, annabi Muhammadu ka faɗa musu Ubangijinka ya busutur rizqa liman yasha. Shi ke shimfiɗa arziki ya ba arzikin man yasha ga wanda ya ga dama. Wa ya qadir, kuma Allah yake kuntata arzikin, wani an bashi arzikin ya kare, wani kuma ya nema ya nema ba za a bashi ba. Wannan duk aiki ne na Allah. Innahu, lalle shi Allah kana ya kasance bi ibadihi, in dai game da bayinsa ne, khabiran ba wanda ya fi su sanin su, basira babu wanda ya fi kallon abun da suke yi. Huwa a'lamu bikum idi antum ajinnatun fi butuni um. Allah ya fi kowa sanin ku tun kuna cikunan uwayenku mutane. Malam kuji. Allah Ubangiji abin da duk muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lafiya babu ikon aiki da shi. An ce akwai wani ɗan uwanmu nan makocin wanda za a yi wa matarsa aiki ko? Allah muna roƙonka wannan aiki Allah ka sa mata a dace. Allah ka bata lafiya. Matsalan da yake damunta Allah ya sa ta zo iyaka, Allah ya warware da ita, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Allah sa a yi aiki a dace, Allah ka warkar da ita, Allah ka cire mata wannan ciwo albarka alqur'ani.
Dukkan musulmi waɗanda ba su da lafiya, suna asibiti ko suna gida, muna roƙonka Allah Tabaraka wa ta'ala, albarka wannan alqur'ani, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke tafiya da shi a tsaye bai kwantar da su ba, kamar mu, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya albarka alqur'ani. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah mutanen nan Allah ya Muhammadu Allah shi biya, Allah shi biya. Kullum sai ka ga rawani a ƙofar gida. Sai dai kawan dindi. Amma wallahi tallahi malam tun da ya yi lafiya malam ba mai komai zuwa ba. Ko zuwa ba. Yau ma a ce